سبحان الله والحمد لله.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر أحب إلي مما طلعت عليه الشمس. رواه مسلم.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله.
Kamar yadda mutumin da ike yawaita ambaton Ubangiji, Allah zai haskaka zuciyarsa. Duk abin da ike ba daidai ba, Allah zai fahimtar da shi. Abin da ike daidai, Allah zai sa i gane wannan abin kuma ya aikata. Idan an yi bayani, Allah zai haskaka tunaninsa, ya haskaka masa zuciyarsa, ya kuma fahimci wannan bayanin. Kamar yadda Allah mai girma da ɗaukaka ya yi mana misalin mutumin da ya mutu, wanda ike matacce ne, da kuma misalin mutumin da ike rayayye, inda ike cewa: awa man kana maitan fa ahyaynahu waja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharijin minha. Yanzu za a iya kwatanta mutumin da ya mutu, Allah ice sannan muka rayar da shi, muka sanya masa hasken da ike tafiya a cikin mutane da wannan hasken, zai yi daidai da mutumin da ike tafiya cikin duhu kuma ba zai taɓa fita daga cikin wannan duhun ba? Malamai suka ce misali na farko shine misalin mummuni wanda Allah ya haskaka tunaninsa, ya haskaka zuciyarsa da hasken imani da ƙaunar Allah da sanin Ubangiji ta hanyar ambatan Allah. Misalin mutum na biyu shine mutumin da zuciyarsa ta yi duhu, zuciyarsa ta rufe saboda ya gafala, ya rafkana gaburan ambatan Ubangiji, bai san Allah ba, kuma rashin ambatan Ubangiji ya sa baya ƙaunar Allah, kuma ba lallai ba ne ya samu rabo. Don haka rabo da samun tsira yana cikin yawaitar ambatan Ubangiji. Kamar yadda rashin ambatan Ubangiji yake sandarar da zuciya, ya ƙeƙasar da zuciya, ya busar da zuciya, haka na ambatan Ubangiji yake tausasa zuciya, ya sanya zuciya ta cika da tsoron Allah da girmama Ubangiji da kuma raurawa a duk lokacin da aka kirawo Allah ko aka jawo aya ko aka jawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
سبحان الله والحمد لله.